الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق وأحصاهم عددا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan yammaci ko wannan dare mai albarka, a daren Alhamis, ranar Laraba kenan, 5 ga watan Zulhijja, hijirar manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina da shekara 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan Yuli shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, a cibiyar da muke santa take son mu, cibiyar Agga Islamic Center wacce take Jimeta a garin Yola, jihar Adamawa. Babu shakka haɗuwa da 'yan uwa masu alkhairi masu albarka abu ne da yake faranta rai. Haduwa da waɗanda zuciyarka take murmushi idan ta gansu, so wannan yana ƙara maka jin daɗi a rayuwa, yana ƙara maka karsashi da himma a wajen aikin alkhairi. Muna alfahari da wannan cibiya, muna addu'a ta musamman ga waɗanda suke jagorancin lamarin ko ragamar wannan cibiya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya jibinci al'amarinsu, Allah ya ƙara musu albarka a rayuwa. Jagorancin tun daga jagoranci na assasa wannan cibiya zuwa ga jagoranci na gudanarwa, jagoranci na limanci, jagoranci na tsare-tsare da shirye-shirye, da dukkan wani wanda yake ba da gudunmawa domin haɓaka al'amarin wannan cibiya da ciyar da ita gaba. Allah ya sanya musu albarka, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu ci gaba zan nemi hanzari. Mun yi alkawari da daɗewa tun cikin Ramadana cewa da yardar Allah za mu fara karatu bayan Ramadan. Ina jin kamar da sati 3 na ce ko sati 4. So ina jin a lissafi na da yau sati 2.5 ne. Yawa, amma kila a lissafin ku ya kai sati 9 ko? Kuma babu laifin in lissafi ya bambanta. Lissafi na kila sati na biyu, an shiga sati na biyu ko na uku. So da fatan dai za a mana uzuri da abu ne da ba haka aka so ba, sai dai lamurra da suka yi yawa. Ni kuma nakan so duk lokacin da na fuskanci wani abu a bashi haƙƙinsa, a yi abin da ya kamata. To lura da cewa karatun da muke so mu yi karatu ne na littafi, karatu ne na tsanaki da wanda ake so ya isar da sako, ba lecture ake so a yi ba. Lecture ita ma tana da nata amfanin, tana da nata gudunmawar da take bayarwa. To amma muna so mu sanya wani littafi ne wanda karatun zai ɗaure, zai ɗore insha Allah, zai ya kasance duk sati ko da sau ɗaya. Idan kuma uzuri ko tafiya ta bijiro, sai kasance an ba da hutu na 'yan kwanakin da aka yi tafiyar, sai a dawo in Allah ya sa an dawo lafiya. So har yanzu dai alkawarin yana nan, amma wannan karan din kada a kama ni ba zan sa lokaci ba. Amma dai Allah da za mu fara karatu bayan sallah. Bayan sallah kuma zai iya zama da sati ɗaya, zai iya zama da wata 9, duk bayan sallah ne. Allah ya sa mu dace. A ‘yan uwa masu albarka, taken karatunmu na yau da gobe idan Allah ya kai mu, idan kuma da dama, Idan damar bata samu ba, Imam ya karisa abin da ba abin nan ba insha Allah. Shine tasirin zunubai akan rayuwarmu. Tasirin zunubai akan rayuwarmu. Rayuwarmu ina nufin mu musulmai, saboda wanda ba musulmi ba ai la dhanba ba'dal kufur. Wanda ba musulmi ba duk zunubin da yayi bai riga ya shigo da'irar a kalle shi kallo na kimantawa a musulunce ba, ballantana a ce yayi laifi ba, tunda bai ansa sunansa musulmi ba. Wanda za a kalle shi a ce yayi zunubi, to saboda ana kallon a sama da shi akwai wata lema wacce ta rufe wannan zunubin, ita ce lemar imani, lemar miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, lemar yarda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma haskakuwa da manzancinsa da abin da ya zo da shi na gaskiya da shari'a. To wanda kuma a sama da shi babu wannan lemar, kaga asali jikin shi bai da rai, ballantana in an taɓa shi ya ji. Wa mali jurhin bi mayyitin ilamu. Jiki kuma idan babu rai, ko ka hantare shi ko ka muntsile shi, ba zai ji komai ba. To rashin ran musulunci a cikin jikin shi, babu rayuwa ta musulunci, to wannan zai sa gangar jikin ba za ta tasirantu da wani zunubi na tasirantuwa ta a zo a gani ba, saboda babban zunubi na rashin imani wanda yake shine gaba da komai. Tasirin zunubai a kan rayuwarmu, za ka iya kallon wannan topic ko wannan maudu'i ta mahanga daban-daban. Mahanga ta farko, tasirin zunubi ko zunubai a ɗaiɗaikun mutane, alfard kenan, kai, ni, ita, shi, ke, su, mu, misali kowa daban-daban. To a wannan gidan na tasirin zunubai a kan mutum ɗaya, to shi kuma yana da ɓangarori daban-daban, sai illa ma sha Allah, sai ɓangaren da ka hango. Akwai ɓangaren da yake da alaƙa da zuciya, tasirin zunubai a kan zuciyar mutum, akwai wannan tasiri. Akwai tasirin zunubai a kan tunanin mutum. Akwai tasirin zunubai a kan ɗabi'un mutum da halayyarsa. Duka waɗannan ɓangarori ne masu muhimmanci. Ƙila mutum kaga ya siffanta da wata mummunan siffa, ƙila misali ta rashin haƙuri. Ƙila rashin haƙurin nan daga cikin dalilan da ya sa ya yi siffanta da shi, ƙila akwai wasu zunubai. Sai ya zama na yana da gajiyawa ta wajen yi haƙuri akan abin da ya kamata ya haƙuri a kai. Wannan ba yana nufin duk sanda ka gama wanda bai da haƙuri akan wani abu ka ce zunubai ne suka yi mai yawa ba. Ba haka nake nufi ba. Misali ne. Akwai ɓangaren da yake da alaƙa da zunubai na ɗaiɗaikun mutane, amma waɗanda za su yi tasiri a rayuwansu su biyu ko su uku. Abin da ya fitowa fili a wannan babin shine tasirin zunubai akan ma'aurata. Tasirin zunubai akan ma'aurata, atharu abin nan al-ma'asi ala al-usra. Tasirin zunubai da saɓan Allah akan family ko gidaje ko iyalai. Tabbas kamar yadda ibada da ɗa'a ga Allah da biyayya zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suke tasiri wajen kawo haske da natsuwa da ci gaba a cikin gidaje, to wal aksu bil aks, zunubai su ma idan suka yi yawa har ya kasance zuciya ta an kewaye ta da saɓon Allah, tabbas ko shakka babu a wannan zunuban suna tasiri akan zamantakewa ta ma'aurata. Za ka iya samun wasu ma'auratan misali an kasa samun jituwa tsakanin zukatansu. Babu mamaki ba rashin soyayya ba ne tsakaninsu, babu mamaki ba ƙiyayya ce ta yawa a cikin zuciyarsu, duk ba haka ba ne. Ƙila kowa yana da wani nau'i da kala ta saɓan Allah Wanda wannan saɓon Allah zai yi sanadiyar sha makantar da zuciyarsu a kasa samun sinaji ko fahimtar juna da kusantowar juna. Hakanan idan ka kalli tasirin zunubai ta wani ɓangare, akwai kuma ta ɓangaren al'umma. Tabbas zunubai idan suka yawa akwai tasirin zunubai akan al'umma, wanda ɗaiɗaikun mutane idan suka haɗu akan zunubai shine gobe ko jibi za a wayi gari sai ya kasance an samu kai a cikin halin kakanikayi ta ɓangaren al'umma, ma'ana a al'ummance kenan misali. Idan muka fara da ɓangaren abin da ya shafi tasirin zunubai a kan zuciya, kamar yadda na ambata, wannan wani fage ne mai faɗin gaske, amma kafin nan yana da kyau mu fahimci cewa zunubai da tsoron Allah kamar lilan yara ne, lilan da ake hawa, wannan ya yi sama, wannan ya yi ƙasa. Duk lokacin da zunubai suka yi sama, to automatically, kai tsaye, dole tsoron Allah ka ga ya yi ƙasa. Duk lokacin da tsoron Allah ya yi sama, kai tsaye dole zunubai su yi ƙasa. Ba yadda za a yi imanin mutum yana haɓaka, yana ci gaba, yana ƙara faɗi, yana hauhawa, kuma zunubansa suna ƙara faɗi, suna yawa, suna hauhawa, ba zai yi ba. Shi yasa wannan yana daga cikin ma'aunai masu sauƙi wanda kowa zai auna tsoron Allah shi ko tsoron Allah a cikin zuciyar shi. Duk lokacin da ka ga zunubanka suna ƙaruwa, mutum yana ƙara miƙe ƙafa a wajen saɓa ma Allah, to ya sami yaƙini cewa tsoron Allah a cikin zuciyar shi yana da tasgaro, yana raguwa ne. Abin da ke ƙara tabbatar da wannan shine a ƙur'ani, duk da dai ba darasin ƙur'ani ba ne ko? To amma shi ƙur'ani dole da ka buɗe baki dole ya zama shine abin da zai fara zuwa a idanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci tsoronsa a wajaje daban-daban. Ka ɗauki misali na inda Allah yake cewa misali, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha. Duk inda aka kira ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ma'ana aka ba da umarni da cewa ittaqullah. To bayan ittaqullah ɗin nan da Allah ya ambata, to duk abin da zai biyo bayanta to yana da alaƙa da tsoron Allah ne. Ko dai in an same shi to alama ce na tsoron Allah, idan aka rasa shi alama ce da ke nuna raunin tsoron Allah a cikin zuciya. Mun fahimta? Misali, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. اتقوا الله حق تقاته. Wannan a wani babi ne? Babi ne da yake magana akan tsoron Allah ta ɓangaren zuwa wani level za mu ji tsoron ka ya Allah. To ittaqullaha haqqa tuqatih, ku je pinnacle, ku je zenith, ku je ƙarshen abin da za ku iya yi a babin tsoron Allah, shine abin da Allah yake so. Ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Waɗannan abubuwa guda biyar alamomi ne da suke nuna cewa duk sanda mutane suka siffanta da tsoron Allah, to ya kamata a samu waɗannan abubuwan a cikinsu. In dai tsoron Allah da gaske ne akwai a cikin zukatanmu, to za mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya Ta ɓangaren al'umma kenan. Idan ni da kai ne ko a cikin gida, ni da iyalai, ni da yara, za mu samu jituwa saboda me? Saboda hasken imani da yake cikin zuciyarmu da hasken tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ɗauko wata ya ayyuhal ladina amanu ɗin, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kal ladina nasu Allaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Wannan ayar tana magana akan tsoron Allah, amma wani irin tsoron Allah? Daga cikin sirri, kafin mu ci gaba yan uwa, daga cikin sirrin da ya sa a ƙur'ani za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo ittaqullah, sai a kawo wani abun da ba shi aka faɗa ɗazu ba. An jima a ƙara faɗan wata ittaqullah, sai a kawo wani abu daban. Sai an jima a ƙara kawo wata ittaqullah, sai a kawo wani abu daban. To daga cikin sirrorin, domin a nuna mana tsoron Allah ƙofofi ne daban-daban, ba ta ƙofa ɗaya ake shiga ba. Sannan idan ka shiga ta nan, to dole ne ka shiga ta sauran ƙofofin. Shine sai a samu ittaqullaha haqqa tuqatihin. Haqqa tuqatihin, yadda ya kamata a ji tsoron Allah, ba za a wannan ba za ta samu ba sai an ji tsoron Allah ta ƙofofin nan duka da makamantansu. Mun fahimta? To a nan ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Kowace rai ta yi lissafi, ta yi tunani, wai shin me na tanadan magobe? Komawa ga Allah kenan. Kaga sai ka ce ashe daga cikin alamomin tsoron Allah shirya ma gobe kiyama. Idan ka ga mutum babu lissafin gobe kiyama a cikin rayuwarsa kara kakab sam, to alama ce da take nuna cewa yana da raunin imani. Daga ina ka samu wannan? Daga Ƙur'ani. Saboda Allah ya ce ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah. Imanin da kake da shi da tsoron Allah da ya bazu a cikin zuciyarka, shi zai sa har ka gano, ka hango cewa wannan rayuwar ba rayuwar gaskiya ba ce, rudu ce da hayaniya. Ina rayuwar gaskiya take? Gobe kiyama. To ya kamata in mata shiri, ya kamata in mata tanadi, ya kamata in mata guziri. Idan zai kasance za ka yi tafiya daga nan zuwa gari kaza, za ka yi booking, za ka yi kaza, za ka yi visa, za ka yi passport, za ka yi kaza, to ina ga tafiyar da idan an tafi ba dawowa? Ita ya kamata a yi mata lissafi, ita ya kamata a yi mata tanadi. Shi yasa ɗan wuta, Allah ya kare mu, idan ya ga yaƙini, ya ga zahiri, zai ce ya laita ne qaddamtu li hayati. Ashe wannan rayuwar da yayi, zai gane ashe ba rayuwa ba ce. Sai ya ce ya Allah ina kaicon shi, zai ce ina ma da ya gabatar ma kanshi wani abin da zai rayu da shi, ashe da ba rayuwa yayi ba. Shi yasa Allah ya ce wa innal akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Inda mutane sun gane, da muna da hangen nesa da basira, da mun gane cewa wannan rayuwar shiriri ta ce. Innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Waɗannan ayoyin tagwaye guda biyu suna tabbatar da cewa ashe rayuwar nan ba wani abu ba ne face waje mai ruɗarwa, waje mai shantakarwa, waje mai mantar da mutum asalin inda zai je. Amma wanda zuciyarsa ta cika da imani da tsoron Allah, duniya ba ta samun wajen zama a cikin zuciyarsa. Shi yasa da wannan ne za ka fahimci sirrin da yasa Allah ya ce ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ashe idza kunta muttaqiyan li rabbik Fala budda an tu'idda li yawmi liqa'i. Dole ka shirya ma ranar da zaka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ɗauko wata ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Yace ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, wa aminu bi rasulihi, sannan ku yi imani da manzansa. So wannan ababin takwa, takwa ta wani ɓangare kenan? Na'am, jin tsoron Allah ta wani ɓangare? Ta babin da'a ga manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce ashe ba yadda za a yi mutum ya ji tsoron Allah in bai biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za a yi imanin mutum da tsoron Allahnsa ya cika idan akwai tasgaro a wajen yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Saboda gashi ya ce ittaqullah wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflaini min rahmatihi. In kuka yi haka Allah zai ninninka muku ladanku. Asali ayar tana magana akan, idan ka cire maganar koyi da manzo Allah sallallahu alaihi, ana magana akan waɗanda suka yi imani da Annabi Musa da Isa ne. To in kun yadda kun yi imani da shi, to imaninku da su imani ne na daidai, tunda Allah ya muku umarni ku yi imani da su. To amma ga annabi na ƙarshe da aka aiko wanda annabtarsa ta lulluɓe ko tana share annabtar waɗanda suka gabace shi, sai Isa da Musa da sauransu. To in kun yadda kun yi imani da su da gaske, to ku yi imani da shi yanzu. Din imaninku da shi yanzu shi zai tabbatar da cewa kun yi imani da su. Imaninku da su shi zai sa kuma ku yi imani da shi. To tunda aikin alkhairi kuka yi da imani, sanda kuka yi imani da su, sannan kuka zo kuka yi imani da shi, to yutikum kiflaini min rahmati, sai a baku ninki biyu na aikin lada. Kamar da misali Allah ya ce ula'ika yutawna ajrahum marratayn bima sabar. Ka ɗauki ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. Sai ya ce wa qulu qawlan sadida, ku riƙa yin maganganu waɗanda suke kan daidai, miƙaƙƙun maganganu waɗanda babu karkacewa a cikinsu. Me ake nufi a nan? Ashe daga cikin alamomin imani a cikin zuciyar mutum da alamomin tsoron Allah shine ya zama mai tsarkin magana, mai tsarkin baki. Mun fahimta? Wannan dunkulalliyar jumla ce, amma in ka faɗaɗa ta wani topic ne da ya cancanci karatu mai zaman kanshi. Lissafin abin da za ka faɗa da tauna abin da za ka faɗa da abin da zai je ya dawo da wannan maganar, in na faɗe ta ta yi daidai, Allah yana son ta ko bai so, in na haɗu da ita ranar tashin alkiyama a cikin mizanin ayyukan alkhairi na zan ji daɗi ko zan samu matsala. Duka wannan yana daga cikin awon da za ka yi kafin ka yi magana. To wannan awon ai shine tsoron Allah. Saboda tsoron Allah, takwa, wiƙaya shine ka riƙa taka tsantsan da bin abubuwa a hankali da auna mai zai je ya dawo. A taƙaice na babu waɗannan misalai ne domin mu gane tasirin tsoron Allah a wajen rage zunubai, da yadda kuma ya ayyuhal ladina amanu ta zo a Qur'ani aka ambaci ittaqullah bayanta duk abin da aka ambata to tabbas yana da alaka da tsoron Allah. Kamar yadda duk inda ka ji ya ayyuhal ladina amanu, to duk abin da ya biyo bayanta siffa ce ta masu imani. Rashin siffantuwa da wannan siffar tasgaro ne, tawaya ce ta babin imani. Mun fahimta? Shi yasa din a tabbatar maka a wannan babin na magana, yin maganar da ta kamata, yin magana mai daɗi, sai Allah ya ƙara ya ambaci ƙaulan sadida, amma ba a babin ya ayyuhal ladina amanu ba. Misali, Allah yana cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim, sai ya ce mene?
Falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Kaga yanzu ba a ce ya ayyuhal ladina amanu ba, amma sai aka kawo shi falyattaqullaha wal yaqulu qawlan, su ji tsoron Allah su faɗi maganar da ta kamata. Domin a ƙara tabbatar maka, jazakallahu khair, domin a ƙara tabbatar mana da cewa tabbas tsoron Allah yana taimaka ma baki wajen a samu filtration process a sama wanda zai riƙa tace abin da zan faɗa, abin da za ka faɗa, saboda yadda da cewa ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Zunubai, yan uwa, suna da wani mummunan tasiri a rayuwar mutane. Ya ishe mu mu fahimci cewa duk wanda ka ji an ce an halakar da shi, tun daga shaidan, Fir'auna, Ƙaruna, kaza, mutanen Annabi Hud, mutanen Annabi Salih, mutanen kaza, dukkan waɗannan mutanen an halakar da su ne saboda abu ɗaya, saboda saɓon Allah. Idan ka faro a matakin farko ma, Annabi Adam alaihi salam, me ya fitar da shi daga aljanna? Saboda ya yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane shi da shi yasa malamai suke cewa abin da ya faru da Annabi Adam alaihi salam saƙo ne na musamman ga duk wani mai imani da yake cikin wata ni'ima, yake cikin falala, yake cikin alkhairi, kar ya lizimci saba ma Allah. Saba ma Allah zai iya fito da mutum daga cikin wannan ni'imar. Idan Annabi Adam alaihi salam saboda zunubi ɗaya an fitar da shi daga cikin wata ni'ima, to ina ga zunuban da muke yi yau da kullum. Shi yasa mai hikima yake cewa idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Idan kana cikin ni'ima, kewaye da ni'imomi, ni'iman nan ta lafiya, ni'iman nan ta ido, ta gani, ta kaza, ta ji, ta dukiya, Allah ya sanya tsaba a hannunka, ni'imar mulki, ni'imar jagoranci, ni'imar faɗa a ji, ko mecece dai ni'imar, far'aha, ka kiyaye ta. Ya za ka kiyaye ta? Kar ka bari ka faɗa gonar saɓan Allah. Din duk sanda wanda yake cikin ni'ima ya kutsa cikin saɓan Allah, to ni'iman nan ta fara shirin tashi ta zama tsuntsuwa ta yi sama ke. Sai ce fa innal ma'asi tuzilu ni'am, saboda saɓan Allah suna tafiyar da ni'imomi. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya ce ga misali, kafin ku akwai wata al'umma da aka taɓa yi, kanat aminatan mutma'innatan, suna cikin aminci, suna cikin natsuwa, suna cikin walwala, suna cikin walwala da kwanciyar hankali da alkhairi, ba su da wata matsala. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, arziki yana zuwa musu ta ƙofofi daban-daban cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Amma fa kafarat bi an'umillah, sai suka saba ma Allah, suka juya ma Allah baya, suka rungumi saban Allah da zunubai. Allah ya ce fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗanɗana musu kuɗar. Adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya ce bima kanu yasna'un, ma'ana abin da suka kasance suna aikatawa na zunubai, na saba ma Allah, shine ya kawo su cikin da'irar tsoro da firgici da talauci da halin kakanikayi da rashin natsuwa. Ga arzikin a hannu amma ba a jin ɗanɗanon shi, ga mulki amma bai da daɗi, ga duniya koriya amma lami ba ta da ɗanɗano. Me yasa? Saboda sabon Allah.
Wannan yake nuna maka ashe duk sanda kake cikin ni'ima, komin ƙanƙantanta, kuma ni'ima ba ta da ƙanƙanta. Idan kana so ni'imar ta dawwama, ɗaya ko? Idan kana so ni'imar ta dawwama, idan kana so ni'imar ta yi maka daɗin ci, ko da ba abinci ba ne, daɗin rayuwa. Idan kana son ni'iman nan ta tsallaka ƙila har ta je wajen 'ya'yanka da jikokinka, uku kenan. Idan kana so na huɗu, ni'iman nan ta zama ƙofa zuwa ga wata ni'ima ta gaba. Na huɗu, na biyar, idan kana son ni'iman nan ta zama sanadiyar ƙarin kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, to ko biyar ɗin nan kake so, to ba yadda za a yi ka same waɗannan abubuwan guda biyar, kuma na san kowa yana so, ba yadda za a yi ka same su sai ka karantar da zunubai, sai ya zama da zunubai sun yi karanci a rayuwarka. Haka abin yake. Sai dai inda gizo ke saƙa, mutum zai iya kasancewa yana cikin wata ni'ima, sai ya dinga saba ma Allah, sai shaidan ya riƙa ƙawata masa cewa yana jin daɗi. Asali ba haƙiƙanin lamari ba jin daɗi yake ba, ƙawa ce ta shaidan. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Ba haƙiƙa ba ce. Abin da ke tabbatar da cewa idan mutum yana cikin zunubai ya ji yana jin daɗi, waƙa ce ta shaiɗan, ado ne na shaiɗan. Abin da ke tabbatar da wannan shine gobe idan yanar ta yaye a idan shi, zai gane cewa ashe akan bola yake rayuwa. Fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Lokacin da yanar ido za a yaye ta, sai mutum ya hango hakikanin lamari, sai ya gane ashe ba akan daidai yake ba. To ka tuno da bayan Annabi Adam, ka tuno da Iblis, shi kuma me ya zamar da shi wulaƙantacce? Saboda saɓon Allah, saboda ƙin yin biyayya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan yake nuna mana ashe idan kana so martabar ka ta ɗaukaku a wajen Allah, to zunubai su ragu a cikin rayuwarka. Wanda kuma ya lizimci zunubai to zai wulaƙantu, zai darajar shi za ta ragu. Fir'aun me ya halakar da shi? Ya zama na an nutsar da shi a cikin ruwa, jikin lilgharaq war ruh lilharq, jikin aka nutsar da shi, ran kuma aka ƙona ta, tana cikin ruwa amma ana mata azaba da wuta. Me yasa? Saboda saban Allah. Qarun kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahum min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, har zuwa ƙarshe. Me ya halakar da shi? Qala inna ma utituhu ala ilmin indi fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Waɗannan su ne abubuwan da suka halakar da shi, saboda ya yi tunanin cewa duk abin da ya mallakan nan, dabararsa da iya kasuwancinsa da iya murza taro ya koma sile, su ne suka haifar masa da wannan dukiyar. Ashe mutum zai iya zama ƙaramin ƙaruna ko da bai da dukiya. Me ƙaramin ƙaruna? Allah ya baka wani abu ko menene, ko da ilimi ne. Kaga ƙaruna ai ababun dukiya ne, to za a iya ba wani ilimi, sai ya ɗauka ilimin da ya tara ta sanadiyar ƙoƙarin shi kenan, ya zama ɗan uwan ƙaruna, ya zama ƙaramin ƙarun, ya zama ƙoraiwin kenan. Wannan yake tabbatar maka da cewa duk abin da ka mallaka na ni'ima, to daga cikin hanyoyin da za ka yi ma Allah biyayya da wannan ni'imar shine kar ka yadda wannan ni'imar ta zama sanadiyar saba ma Allah. Ko da saban Allah ka fara da jin cewa dabarar ka ce, ai ka saba ma Allah. Saboda Allah ya yi maka 9,900 ta arziki, sai kuma kai tunanin maimakon zuciya ta rinsuna a gaban Allah, sai kai tunanin cewa kai ka ba kanka, ko dabarar ka ce, ko kuma wani ƙarfin ka zai iya kare ka. Darussan na da yawa, 'yan uwa, mu kalli Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathiratin wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka fi kowa tsarki bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka fi kowa martaba, khairu man wati alhasa ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam, su ne waɗanda suka fi daraja a cikin duk wanda ya taɓa taka ƙasa bayan manzo Allah sallallahu a cikin wannan al'ummar. Sun fita jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Ba su fita don neman duniya ba, ba su fita don wai tarihi a rubuta sunayensu a goshin shi ba, a riƙa ambatansu ba. A'a, li'i'la'i kalimatillah. Ba su fita don a ce jarumai ba ne, don Allah suka fita. Da aka fitan ne suka waiga sai suka ga yawansu, sai suka ce lan nughlabal yawma min qilla. In dai ƙarancin adadi yake sa a ci galaba akan mutane, yau ba za a ci galaba akan mu ba. Wannan kalmar ta yi sanadiyar ba su ci galabar ba, aka ci galaba a kansu. Lan nughlabal yawma min qilla. Kai ma ashe zaka iya nan lan nughlabal yawma min qilla, kayi karatun jarabawa ka gama komai, sha in dai karatu ne kam yau ba mu da matsala, sai ka je kuma sai ka ga matsalar ta faru. Tambayar farko da kun yi arba sai ta delete duk karatun da kai. Lan nughlabal yawma min qilla ta same ka. Ba tana faruwa ba? Sai ka gama, an gama jarabawan, kana fitowa daga hall ko sai komai ya dawo. Sai mu ga yadda za ka yi. Ashe ba kai ne kake riƙe da memory naka ba. In jarabawar ta ga dama ta yi maka abin nan, sai ka kwanta bacci ma kai tilawar duk abin da ka karanta a handout ɗin, dukkan karanto tun daga farko har ƙarshe. Amma kuma a jarabawar baka ansa ba. Dan ba mu nishaɗi, wata rana akwai wata jarabawar da na taɓa yi da daɗewa. Allah ya taimake ni na ci jarabawar, jin na ci 98 ina jin ko da bakwai a cikin 100. To amma da na fito daga jarabawar na je na kwanta bacci, abin mamaki tun daga farkon muzakirar, tun daga farkon handout ɗin, wallahi har ƙarshe sai da na yi tilawarsa a bacci. Amma to abin mamaki a nan shine saƙon a nan, idan na iya tuno da shi a bacci, ni na tuno da shi, ashe a farken ba ni na tuno da shi ba. Kun gane saƙon? In dai da ina bacci na iya tuno da duk abin da na karanta tun daga farko har ƙarshe, kuma a mafarkin ban yi ɓatan ko harafi ba, so ashe tunowan a farke shi ma ba ni na yi ba, Allah ne ya taimake ni. Saboda haka bai kamata in nuna na yi kaza ba, taimako ne daga Allah. Mun fahimta? Kasuwanci kai, kasuwa ta yi albarka, farko alhamdulillah. To ya aka yi aka samu wannan nasarar? Sannan saboda mun bi hanyoyi kaza kaza. A ba shekara ta 30 yana kasuwanci, ai zami sai a barka, sai ka shiga inda kake ganin za ta fita, kawai sai ta lalace ta wargaje. Saboda haka lan nughlabal yawma min qilla da sahabbai suka ce, wa yawma hunainin id a'jabatkum kathratukum. Shi ma fa wannan abun bayin Allah dan Allah suka yi fa, da suka ce in dai adadi ne ka yau ba za a ci nasara a kanmu ba, wai sun yi ne don su dawo su ce ai adadinmu ne yasa, a'a kawai magana ce, amma don a nuna musu cewa ba adadinku yake yi ba, Allah ne yake yi. Wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Ka ɗauki wannan ka'idar a rayuwarka, wa ma ramaita id ramait walakin Allah rama. Allah ne mai yi, kai dai mai za ka yi? Shuka za ka yi, ka shuka, Allah ya saukar da ruwan sama ya fito da ita, ya kaza kaza har ta ba da yabanya wanda ya kamata. To ka ji ƙaruna kenan.
Su Hamana da sauransu, duk me ya halakar da su? Zunubai. Shi yasa Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, fa kullan daga cikin su, wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman, fa kullan akhadna bi dhanbi, domin a tabbatar maka cewa zunuban su suke zama sanadiyar halaka. Mutanen Annabi Lut, me yasa aka suka samu faja'alna aliyaha safilaha, aka yi musu juyin masa? Saboda sabon Allah. Wannan sako ne ga kowa daga cikinmu. Za ka iya zama a cikin wani yanayi, idan mutum ya lizimci sabon Allah sai a juya da yanayin. Ba wai sai an ɗaga mutum sama an juya, a'a, yanayinka za a iya juya shi kif. Baiwar ƙwaƙwalwa kake da ita, to kawai sai a juya yanayin, shikenan kwakwalwar ta tafi. Accident mutum zai yi kawai a cikin anguwa, wani ya zo ya bigi motar shi ta baya, sai kan shi ya dan bigi seat, shikenan sai dan socket da yake riƙe ƙwaƙwalwa da abin nan sai ya dan zare, shikenan ya manta da komai. Har sunan 'ya'yan shi sai an masa, sai an koya masa, don a nuna ashe ba kai kake yi ba. To saban Allah ba abin da bai haifarwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce alam yaraw kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midraran waja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Alam yaraw kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ard. Mun baza musu ni'imomi, an ba su iko da ƙasaita da faɗa aji da mulki da dukiya, dukiyar da za a riƙa cewa daga su har jikokinsu ma ba za su cinye ba, amma sai kaga kuna da rai kaga ya koma talaka. Akwai ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya wanda a 1980s yana daga cikin masu kuɗi, Jamal abin nan Adnan Khashoggi. Yanzu ya talauce, ya talauce talaucewa, kuɗin sun tafi. Kuma a 80s yana da cikin, har ya taba zama cikin biyu, uku, huɗu wanda suka fi kuɗi a duniya. To ina dukiyar ta tafi? Dama Allah ne ya ce ta zauna a nan, yanzu ya ce kuma ta tashi. Makkannahum fil ard ma lam numakkin lakum, mun baza musu ni'ima da arziki wacce ba a baku ba. Ashe wannan lafazin yana nuna maka cewa duk wata dukiya da mulkin da zaka gani yanzu, to a da an yi wanda ya fi shi, ba mu sani ba ne. Kamar Ƙaruna ne da ake cewa kuɗi kamar Ƙaruna. Ƙaruna ba shi ya fi kowa kuɗi ba, yana ɗaya daga cikin masu kuɗi. Me dalili? Awalam ya'lamu anna Allah, awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jama'a. Shi Ƙarunan nan mai taurin kai, mai jiji da kai, bai san jiya da shekaran jiya mun halakar da waɗanda suka fi shi ƙarfi da dukiya ba, suka fi shi tara dukiya. Ashe almajiri ne ma Ƙaruna. Wannan dalilin da ya sa aka halakar da shi shine sabon Allah. Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Ka gangaro, ka gangaro har ka zo Quraishawa waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ba su gani ba na ayoyin gaskiya, amma suka juya ma gaskiya baya. Me ƙarshen al'amarin su? Lalacewa da halaka. Shi yasa bawan Allah, duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙari ka sanya shamaki tsakaninka da saɓon Allah. Eh, za mu yi saɓon Allah, kuma Allah bai kawo mu duniya din kar mu yi saɓon ba. Shi yasa tun a daren ko a ranar farko mala'iku suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Allah, ya zaka sanya waɗanda za su kawo ɓanna su kashe rayuka a bayan ƙasa, ga muna maka tasbihi, muna girmama ka. Sai Allah ya nuna musu, ai ba za a kawo su wai din an rasa wanda za su yi ibadan ba ne. A'a, Inni a'lamu ma la ta'lamun. Akwai abin da na sani wanda ba ku sani ba. Saboda haka tun ranar farko an san za mu yi saban. Amma yan uwa, daga cikin taimakon kai da kai, daga cikin yi ma kai nasiha, daga cikin tausaya ma kai, shine mu yi ƙoƙari kullum garin Allah yana wayewa zunubanmu suna raguwa. Wannan alama ce da take nuna kullum gobe da jibinmu za su fi kyau. Lissafi ne mai sauƙi. Idan kullum garin Allah yana wayewa zunubai suna ƙaruwa, kuma mutuwan nan za ta zo kwatsam, wannan alama ce na cewa mutuwar za ta zo a daidai lokacin da zunubai sun fi yawa kenan. Amma idan kullum garin Allah yana wayewa imani na ƙaruwa, tsoron Allah yana ƙara sama, zunubai na ƙaruwa a kasuwancinmu, a mulkinmu, a hudodinmu, a gidajenmu, a zamantakewanmu na aure, a mu'amalanmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu, kullum zunuban raguwa suke yi, to yana nuna ajalin zai zo a daidai lokacin da zunubai suka ragu. Mun fahimta? To in ko ajali ya zo ma mutum a lokacin da zunubai suka ragu, alhamdulillah, saboda dama ba a tunanin ba zai zunubin ba. To waɗannan su ne 'yan kunji-kunjin zunubai waɗanda Allah zai ma mutum gafara a kai. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan ko madkhalan karima. Zunubai daga cikin matsalolinsu a cikin rayuwarmu shine suna keta alfarmar mutum. Mutum ƙasaitacce mai alfarma, idan ya lizimci saba ma Allah, sai Allah ya yaye ya kware masa zani, ƙimar shi da ake kallo sai ta baje, ya zama ba za a ga ƙimar ba, darajar da ake gani ba za a gani ba. Saboda me? Baka ga darajar hurumin Allah ba, to ya za a yi kai kuma Allah ya ba da dama a ga darajarka? Tana keta alfarma, tana tafiyar da kima, tana zubar da abin nan, suna zubar da mutunci. Al'imamu Ahmad rahimahullah ya ruwaito a cikin littafinsa na Zuhud, yake cewa ɗaya daga cikin makusantan Abu Darda wanda ake ce masa Jubair bin Nufair, lokacin da aka je aka buɗe garin Kubrus. Na ne Kubrus? Kubrus, na ne Kubrus? Ko daga suna ya kamata ku gano garin ƙasar Kubrus. Wace ƙasa ce sunanta ya kama da Kubrus? Kamar wani ya fara faɗa. Cyprus, yawwa. Kubrus, Cyprus ita ce. To lokacin da musulmai suka je suka ci galaba akan Kubrus, Cyprus, can garin Girkawa kenan, sai ga mutane masu alfarma, masu daraja daga cikin mutanen garin sun zube suna ta kuka, suna ta hawaye, saboda suna ganin su suwaye a jiya da shekaran jiya, ga yadda kuma al'amarinsu ya lalace yanzu. Abu Darda da yake sahabban manzo Allah sallallahu akwai fiqihu, akwai hango abin da sauran mutane ba sa hangowa, sai ya fashe da kuka shi ma. To a ƙa'ida me ya kamata ya yi a zahiri in kai ne? Me zai yi? Murna ya kamata yi, saboda an ci galaba akan abokan gaba. Daular Girkawa ta dawo ƙarƙashin musulmai, ta dawo ƙarƙashin ikonmu, musulunci ya ɗaukaka, tutar musulunci tana falli, tana juyawa a inda babu ita jiya da shekaran jiya. Kaga sujudu shukuri za a yi, murna za a yi, amma Abu Darda fashewa da kuka yi. Kafin mu ci gaba jama'a, irin wannan tunanin, irin wannan fikihun shi yake bambanta tsakanin zuciyar manyan mutane a ilmance, a addinance da sauran irinmu mabiya.
Shine misali irin su kukan Abubakar, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita nas, duk an yi can, shi sai ya hango wani abu. To shi ma Abu Darda, saboda ya sha ya ƙoshi daga makarantar manzon rahama sallallahu, sunna kan sunna, karatu kan karatu, fikihu kan fikihu, tatacce tsabtataccen karatu daga wajen haske maganin duhu manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kwakwalwar an yi formatting ɗinta, an saita ta, ba abin da za ta hango sai alkhairi. Abu Darda sai ya fashe da kuka. Aka ce da shi, sai Jubair yake ce masa, ma yubkik ya Abu Darda fi yawmin a'azza Allahu fihi al-islam wa ahla? A irin wannan ranar da Allah ya ɗaukaka addini, ya ba mu nasara, ya ba mu ɗaukaka, ya ba mu martaba. Jiya ba a jin muryarmu, yanzu muryarmu tana kaiwa ko'ina. Mun tsallako ruwa, mun zo mun yi ɗauki ba daɗi da waɗanda ba su yi imani ba, ko mun ci galaba a kansu. A irin wannan kuka a wannan ranar kuma kana kuka, kukan da bai kama da na murna ba, don kukan ma kala kala ne. Inda na murna ne sai a ce to alhamdulillah. A'a, kukan na bakin ciki yake. Sai Abu Darda ya ce, wai haka ya Jubair, kai canka da baka iya hango abu mai zurfi ba. Ya ce, ma ahwana al-khalq ala Allah idahum adha'u amrahu. Ya faɗi kalma mai tsada, ma ahwana al-khalq ala Allah idahum adha'u amrahu. Ya ce, ya Jubair, mutane suna da martaba a wajen Allah, suna da matsayi, suna da alfarma, suna da kima, amma da zarar sun keta alfarmar Allah, sun wuce gona da iri, sun yi fito na fito da Allah da hurumansa, to sai Allah ya keketa su. Wannan abin ya sa Abu Darda kuka. Waɗannan mutanen daula suke da ita, jagoranci suke da shi, fifiko suke da shi na dukiya da mulki da faɗa a ji a bayan ƙasa, amma da suka keta alfarma ta addini, suka yi fito na fito da Allah, suka rungumi bolar zunubai, sai al'amarinsu ya zama cikin lalacewa, cikin halaka. Abu Darda yana so ya ce mana, duk wanda wannan sunna ce ta Allah, duk mutumin da ya kuskura yana cikin ni'ima, yana cikin rayuwa, ya rungumi bolar zunubai, to ba inda zai je sai lalacewa da taɓewa a rayuwa. Kaga wannan saƙo ne. A lokacin da kai ɗan kasuwa kaga wani ya faɗi a kasuwanci, kai kuma ka ɗaukaka, sai kai tunani, meye sirrin? A mulki ne wani ya faɗi, ni na ci, ko shi dai kai gara ce shi ya ci mulki misali. Me yasa wancan ya faɗi? Ƙila wani saɓon Allah ya. To idan wani saɓo ya yi, ashe ni ma idan ko shi ma idan ya lizimci saɓon, gobe jibi zai faɗi, wani ya zo ke faɗin. In ya tashi yi kuma sai ya fi na farkon. Shi yasa mu kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Darda ya ci gaba da cewa, bainama hiya ummatun qahiratun zahiratun. Waɗannan al'ummar al'umma ce da take ta kai ta kawo wajen mulki da bayyanan al'amarinta da fifikonta akan mutane. Sai dai taraku amrallahi fasaru ila ma tara. Sai dai sun bar al'amarin Allah, sun bar umarnin Allah, sai wannan ya zama shine al'amarin ƙarshensu. Allah ya baka imani, ya haskaka maka zuciyarka da hasken musulunci, ga ƙur'ani, ga hadisan manzon Allah sallama kana ji, ka juya musu baya, to ka jira gobe da jibi wani yanayi za ka samu kanka a ciki. Allah subhanahu wataala ya ba mutum arziki na dukiya, ga wani can yana neman abin da zai ci kuma bai ma Allah laifin komai ba.
Da shi da iyalansa da yaransa za su kwana har asuba ba su da abinci, suna kuka. Allah ya hana su, ya ɗauko ya sanya dukiya a tafin hannunka, ka dinga sheƙe aya, kana yin abin da Allah bai so, kana fusata Allah, kuma a ce shikenan an ci an cinye. Haba mala, su laifin mai suka yi aka ƙi ba su abinci? A yanzu nan maganan da kake kai ka ci ka sha, wani wallahi ya kwana biyu bai ci abinci ba. Kuma a babin ibada ya fi ka, ya fi ni. A babin tsoron Allah ya fi ni, ya fi ka. A babin kusanci da Allah ya fi mu. Kila dukkanmu nan masallacin nan an haɗa imaninmu bai kai imanin shi ba. Amma Allah bai ba shi ba, sai ya baka. Sai mutum ya ɗauki dukiyar ya riƙa jin cewa ai mu zaɓaɓɓu ne, ai mu kaza, sai ya sheƙi ayarsa, ya yi abin da ya ga dama. Wallahi ya jira gobe da jibi. Babu wani ɗan adam da yake da zumunci da Allah a bayan ƙasa, babu wannan. In akwai wani abu, ta ɓangaren ibada ne, ta ɓangaren connection daga zuciyarka zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Connection ɗin nan da alaƙar nan kuma ba za ta samu ba sai an bi Allah. Allah ya baka ‘ya'ya, ni'imar ‘ya'ya, wani yana nan bai samu ba, kaki kulawa da su. Wani yana roƙon Allah shekara 40, ya Allah ka azurta ni da ‘ya'ya, kai kuma an baka kaki kula da su, kaki musu tarbiyya ta addini, ka lalata musu ƙwaƙwalwa da gurɓataccen tunani. Baka ɗaura su akan addini ba, baka ɗaura su akan tarbiyya ta musulunci ba, baka ɗaura su akan ƙur'ani ba, sai duniyancewa da shagalcewa da rayuwa. Sai kuma kawai ka ce shikenan. Ina, waqifuhum innahum mas'ulun. Ku tsaye da su, za a yi tambaya. Me sirrin da yasa kai ka samu dan wane bai samu ba? Daga kai ne? Ba daga kai ba ne. To kuma Allah ya maka ni'ima, ka ƙyale, ka juya mata baya, baka kula da ita ba. Kina da miji, a daidai lokacin da mata suna nan suna ta hamma, suna neman ya Allah ka azurta mu da miji, kika wulaƙanta mijinki, kika mai da shi ba kowa ba. Wallahi ki jira gobe. Kana da mata baiwar Allah a ƙarƙashinka, bata ci naka ba, bata danne maka haƙƙi ba, ka riƙa gallaza mata, ka riƙa danna haƙƙinta, ka riƙa an gizo mata da abin nan bokitai na rashin mutunci, kuma shi kenan a wuce? A'a, haba. A daidai lokacin da inda lissafi za a yi a rayuwa, baka cancanci a babin ɗabi'u, baka cancanci a baka wannan matar ta zama ƙarƙashinka ba. To amma saboda hikima ta Allah aka ce ta zama matarka. Ai sai ka kimanta ta, sai ka martaba ta. Saƙo a nan shine, duk wani abin da Allah ya baka na ni'ima, a yanzu yanzu maganar da ake, akwai wanda kila yana kuka ne, ya Allah ka azurta ni da irin wannan abin, kuma bai samu ba. Kai kuma sai ka yin abin da ya kamata akan wannan, sai kuma Allah ya barka da hawayen shi yana kuka Allah bai bashi ba, kai kuma baka roƙa ba aka baka. Saboda haka bawan Allah, ka yi ƙoƙari duk wani abin da Allah ya ɗaura a hannunka na ni'ima, to ka mai da shi kwale-kwale ko jirgin ruwan da za ka keta ruwa da shi ka kai birnin kusanci zuwa ga Allah, birnin kyakkyawar alaƙa da Allah, birnin so na musamman ga Allah da dokokinsa, littafin Allah, sunnonin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Idan kai wannan, to za ka ga abin mamaki na ni'imar Allah da taimakonsa da agajinsa ta inda baka tunani. Idan Allah ya dinga buɗe maka taskoki na albarka, taskoki na alkhairi, taskoki na jibintan al'amarinka, wallahi sai ka ji zuciyarka tana motsi saboda jin daɗi da ni'ima, saboda natsuwa da kwanciyar hankali. Amma idan mutum ya ƙi, Bayan wannan, to zai ga abin da yake jiran shi. Kuma wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan Allah ya maka ni'ima, ya maka falala, ya maka alkhairi, sai ka ƙi yin abin da ya kamata, to Allah zai tafiyar da kai, ya tafiyar da mutum, sai ya kawo wasu, thumma la yakunu amsalakum, sai su zama mutanen kirki, mutanen arziki. Mu yi ƙoƙari mu riƙa tace rayuwarmu, mu yi ƙoƙari mu rage zunubai, mu yi ƙoƙari mu ƙara kusantar Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ƙara shuka alkhairi, ta hanyar yin riƙo da wannan hasken da Allah ya aiko shi zuwa gare mu, da hasken da manzon rahma sallallahu ya zo da shi na Ƙur'ani da sunnoninsa. Wannan hanyar ita ce hanya mai bullewa, ita ce hanyar da za ka kai tudun mun tsira, ita ce hanyar dacewa, ita ce hanyar da idan ka bi ta babu nadama. Yi ƙoƙari kai riko da ita, yi ƙoƙari ka sanya 'ya'yanka da iyalanka a kai, yi ƙoƙari ka sanya 'yan uwanka a kai. Idan kai wannan, ka taimake su. Idan kai wannan, ka tausaya musu. Idan kai wannan, ka ba su gudunmawa. Iyalanka da 'ya'yanka wannan abun suka fi buƙata, ka ɗaura su akan tarbiyyar addini. Ka ɗaura 'ya'yanka akan tarbiyyar addini. Ka ɗaura 'ya'yanka akan tarbiyyar addini. Wallahi al'azim, duk wanda bai ɗaura 'ya'yan shi ko waɗanda suke ƙarƙashinsa akan tarbiyyar addini ba, ya cuce su. Wallahi ya cuce su, ya cuce su. Kuma sai sun tsaya a gaban Allah ya an yi musu hisabi. Kar ka bar ma 'ya'yanka komai, amma ka bar musu addini, ka bar musu komai. Ka bar musu komai, ba ka bar musu addini ba, ba ka bar musu komai ba. Addinin nan shine babban jarinmu. Mai riko da shi, mai alfahari da shi, mu ɗabbaka shi a cikin rayuwarmu, a cikin hidindimunmu. Wannan ita ce rayuwa. Nan ne kwanciyar hankali yake, nan ne morewa, nan ne natsuwa. Ina fata mun gane, da fatan saƙon ya isa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نخشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا تقبل منا وأعطنا سؤلنا يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا من كيد الكائدين وحقد الحاقدين وظلم الظالمين وبغي الباغين وعدوان المعتدين وسحر الساحرين وشعوذة المشعوذين يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقاعدين وراقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين ويوم يقوم الأشهاد من الناجين. وارزقنا مرافقة المصطفى صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد. وارزقنا شربة روية من يده شريفة لا نظمأ بعدها أبدا. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترزقنا فضلك وإحسانك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولآبائنا ولجميع المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.